بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآل محمد. Zaman mu na biyu a huduba ta farko na Nahjul Balaga da yake zo muku daga cibiyar Haidar Center for Islamic Propagation da kuma Al-Mustafa, Hauzatul Mustafa Academy for Education and the Enlightenment. Allah Ta'ala ya sanya muku albarka cikin wannan lokaci, ya biya bukatunku, ya kare mu dukkan wani sharri. Ubangiji ka gafarta mana zunubanmu. Kada ku manta ku ringa yi mana addu'o'i na Ubangiji ya gafarta mana zunubanmu, ya yalwata mana, ya ba mu aminci a cikin wannan ƙasa, ya kuma sanya makomanmu kyakkyawan ƙarshe, yalwata mana cikin rayuwa, ya sauƙaƙe wannan al'umma abin da take ciki na musibu iri-iri daban-daban. Kada ku manta kuma dai mana subscribing a YouTube ko liking a Facebook da sauransu, ko following a inda kuka same mu ko ina ne. Da fatan ba manta da inda muka tsaya, mun tsaya inda muke bayani kan Ubangiji ba shi da zamani. Domin zamani kanmun ne aridun wanda yake muttasilun ghairu qar, wato wani abu ne da yake bujirowa a samanne wanda yake mai jiki, wato maddi. Da abin da yake da jiki kowanne ne, har sauti, har iska da sauransu, dukkaninsu abu ne maddi wanda yake su suna da jiki kuma ana iya auna su da lokaci, amma Ubangiji ba shi da lokaci. Abin Imam Ali na cewa wala waqtun madud wala ajalun mamdud. Ubangiji ba shi da makan, ba shi da ain, ba shi da mata, duk babu wannan, babu zaman. Zaman yana auna miƙdarin motsi da aka yi. Motsin nan dinamiki ne, kamar yadda mutum yake girma, ana ganin sa yau yana girma, yana girma, motsinsa na girma ko motsi ne daga waje zuwa waje mekaniki. Saboda haka har yanzu abu na biyu kuma shine Ubangiji subhanahu wata'ala shi fauƙal zaman ne, fauƙal dahar. Ubangiji ba shi da ƙablu, ba shi da ba'adu, ba shi da hal, duk a haɗe suke. Abin da yake tun azal a wajensa shine dai abad a wajensa, shine kuma yanzu. Don haka abad da azal da hal Ubangiji a haɗe suke a wajensa, komai a tattare yake a gunsa. Amma samuwa ta baya ita ce samuwar duniyar da ba ta da jiki, kamar mala'iku da rayukanmu, wanda yake ba samuwa ce ta jiki ba. Ko da yake falasifa sun tafi akan ba jiki ba ne, amma mutakallimun malaman aƙida da yawa sun tafi akan jiki ne, suna ganin mala'ika jiki ne, rayukanmu jiki ne, amma falasifa sun tafi akan ba jiki ba ne. Ita samuwa ce dahari, ita ma ba ta da zaman. Zaman baya bujiro wannan samuwa saboda ba ta da jiki. Kamar yadda muka ce, samuwar da take da jiki ita ce zaman yake bujiro mata. Wannan samuwa dahari ƙablo, tana da ƙablo kafin, tana da hali yanzu, tana da ba'adu bayan, amma kuma suna iya haɗuwa. Shi yasa nafs ɗinmu, ranmu za ta iya tuna da, ta tuna yanzu, ta tuna kuma hasashen nan gaba me zai faru. Da nafs muke wannan, ba da jikinmu ba, saboda ita dahari ce. Tana da su amma suna iya haɗuwa. Saɓanin Ubangiji da haɗe suke, ba shi da su. Idan kun ga Ubangiji ya yi bayani game da su, ya yi la'akari da mu samammu ƙasƙantattu wanda yake ba mu da daraja, ba mu da ƙima idan an kwatanta da samuwarsa. Namu akan kanmu muna da ƙima da daraja an kwatanta da samuwarmu, amma a gaban Ubangiji mu ba komai ba, ba komai ba ne. Saboda haka samuwa dahari kenan. Samuwa zamani ita ce wannan samuwa tamu ta duniyar jiki, wanda take da motsi, wanda ake auna motsinta, wanda muka ce samamme ko ya zama thabit tabbatacce shine samuwar Ubangiji, wanda yake baya samun canji ko sauyi ko juyi har abada. Samamme wanda yake mujarrad shi ma baya samu, kamar mala'iku, kamar rayukanmu. Takamul da muke samu ba haraka ba ne, ba motsi ba ne.
Kamal ne ba da kamal, kamal wujudi, kamal ce ta samuwa, ba a kiran shi motsi, ba a kiran shi harka. Sannan sai kuma samuwa namu wannan na jiki wanda muke magana kai shine suna da zamani, suna ayyanawa shekara, wata, sati, rana, awa, minti, sakan. Mu wayannan su ne mu ba yanda za a yi ƙablu da hal da ba'du su haɗu. Ƙablu in ta wuce ta wuce, don haka ɗazu da ta wuce ta wuce har abada a duniyar jiki. A yanzu da ake ciki ana nan cikinta, kuma in an jima ba ta zo ba. Wannan duniyar jiki kenan irin tamu. Amma saboda muna da rai da take da hari, za mu iya tuna ɗazu ɗin, za mu iya tuna shekarar ta wuce. Wannan ba da la'akari da jikinmu ba, da la'akari da samuwanmu da hari wacce take ita ce nafs ɗinmu. Ala ayyi halin, za mu zo bayani kan cewa Ubangiji ba shi da zaman, ba shi da makan. Imam Ali, amincin Allah ya tabbata gare ka, ya sake cewa fataral khala'ika bi qudrati wa nasharar riyaha bi rahmati wa wattada bis suhuri maidana ardihi. Ubangiji ya halicci halitta da ikonsa, ya yada iska da rahamarsa, ya kuma kafe motsin ƙasa da duwatsu. Wannan motsin ƙasa tasa da yi da duwatsu ya kafe su, don haka ba za ta girgije ba. Ba haka ba, irin gudun da duniya take yi da mu a cikin minti ɗaya ba ƙaramin gudu ba ne. Cikin 'yan mintuna kaɗan duniya daga nan Kano misali za ka ga ta yi gudu zuwa Lagos, 'yan mintuna kaɗan, kaɗan ƙirga 'yan mintuna kaɗan. Wannan gudun ya kake ganin sa? To saboda haka sannan ko motsin da take juyawa sau ɗaya a cikin awa 24 shi ma ba ƙaramin motsi ba ne. Sannan a sararin samaniya, ba muna geography ba ne, ba za mu shiga cikin wannan yanayi ba, don magana ce mai faɗi sosai mai yawan gaske. Saboda haka iska kuma da ya yaɗa ta, iska ce da rahamarsa, saboda in ba ita sakan guda duk za mu mutu. Bayani kan iska yana da yawa. Akwai iska da take sa farin ciki, akwai iska da take sa baƙin ciki, akwai iskar da aikinta tsorata mutane, akwai iskar da aikinta halakarwa da dammarawa da rusawa, akwai iskar da in ta taso to shikenan kuma an gama, komai ya gama yawo. Saboda haka haka nan Allah ya halittarsa, amma ya sanya mana iska da rahamarsa domin ta kasance ko dai albishir ko gargaɗi da makamancin wannan. To bayan Ubangiji ya halicce mu, me mu ya hau kanmu? Imam Ali yana so ya shiga abin da ya hau kanmu shine sanin Ubangiji. Yayin da yake cewa awwalud dini ma'rifatuh, za mu yi bayani, za mu karanta a sauti na gaba sai mu yi bayani sosai dalla-dalla. Farkon addini saninsa. Ya za ka san Ubangiji? Wannan yana fi mutum wahala, amma hanya mafi sauƙi ta sanin Ubangiji ita ce hanyar da mutum zai gane kansa sai ya san Ubangijinsa. In ya san shi faƙir ne mutlak, zai san Allah ganiyun ne mutlak. In ya san shi jahil ne mutlak, zai san Allah alim ne, alimun ne, ilmun ne mutlak. In ya san shi ajiz ne mutlak, zai san cewa Allah ƙudura ce, ƙadir ne mutlak. In ya san cewa shi wato ba irada ba ce mutlak, Ubangiji zai san cewa irada ne mutlak. Da haka ne, saboda haka mu dukkan kamala tana ga Ubangiji, dukkan tawaya tana tattare da mu. Wannan shine hanya mafi sauƙi da za mu sauƙaƙa wa mutane wajen sanin Ubangiji, amma sauran hanyoyin suna da zurfi sosai. Amma wannan shine yafi sauƙi wanda yake mutane za su gane Ubangijinsu ta hanyar gane kawo kansu, sai su tabbatar da sifofi na kamala, kishiyoyin sifofi na nuƙusani, sai su san Ubangijinsu. In mun san cewa mu ba masu arzutawa ba ne, ba ma iya kan komai, za mu san Allah shine mai arzutawa mutlak. Wa kamalu ma'rifatihi at-tasdiqu bihi, cikar sanin Ubangiji gasgatawa da shi. Wa kamalu tasdiqi bihi tauhiduhu, kamalar gaskatawa da shi kaɗaita shi. Wa kamalu tauhidihi al-ikhlas lahu, kamalar yin kaɗaita shi shine ikhlasi gare shi. Amma ba ikhlasi akhlaqi ba ne nan, Ikhlasi ne na falsafi, ikhlasi ne wujudi. Wa kamalul ikhlasi lahu nafai sifati an, kamalar ikhlasi, tsantsar kaɗaita Ubangiji, shine kore masa sifofi. Li shahadati kulli sifatin annaha ghairul mawsuf, saboda kowace sifa ta yi shaida cewa ba ita ba ce abin sifantawa. Wa shahadati kulli mawsufin annahu ghairu sifa, da shaidawar duk wani mai sifantawa cewa Ubangiji ba shine wannan sifar ba. In Allah yadda, saboda mun zo bahasi masu muhimmanci sosai, za mu dakata nan. Daga baya sai mu kawo muku abin da yake shine bayani game da sifar Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Za mu takaita a nan, sai mun dawo sauti na gaba za mu yi muku bayani wannan fakra mai muhimmanci sosai. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali Muhammad.